Rediyon Aminci da shirin sirrin mata, a Rediyon Aminci shirin gyaran mata, ina maza ku ƙara so kuma za ku fahimta. Ga Anti Baby ta zo ta nema da shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ka taimake ni Allah, kai ne kake da komai, baka zuwa da matsala sai ka yi maganin ta. Ina nufin kirawo maza su zo da mata su samu Anti Baby su durkusa gabanta. Anti Baby ta fahimto yadda za a saita mata, har ma mazan a gyara su cikin kyawun fahimta. Allah dubun salati ga shugaba garanti da yar sana na fati, uwa ta alubaiti, matar Ali sarauniya kyakkyawa mai tsafta.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
So uwar gida ki kamo Aminci Rediyon ki mita 103.9 ki murɗo 103.9 FM ki lalibe mu, to Anti Baby na nan da ilimin da ta daɗo. Tuyan ta zaki riri ta miji ya riga yabanki, shirin zai sake hanya ke dai kawai ki murɗo. Ba guru ba laya, kullum sai soyayya, kyakkyawar halayya, zama babu hamayya. In kika ɗauki shawarwarin sai kin tsere wa mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Shirin sirrin mata riba ce a gare ki, zai gyara tsarukanki, zaki kyauta ladabinki. Duk yanda zaki gyara jiki ciki da wajenki, da kwalliya da kamshi a dinga sha'awarki. In dai mace sunanki to dole ne ki dage, gyaran jikinki shine zai kara martabarki. Shirin sirrin mata, duk wata harkar mata, mata kun san gata, ko kunno kun huta. Aminci Rediyo ne gida gatan mata.
Aminci Rediyo ne suke wani shiri fitacce, shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
Ga Anti Baby ta zo
Suke wani shiri fitacce,
shirin gyara ma'aurata, shirin sirrin mata.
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 Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kaman kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan fili, Umma Suleiman Sha'ibu 'yan awaki Antibaby. Tare da mai taimaka min Hajiya Badi'a Abubakar. No Hajiya Badi'a.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To, da fatan za a yi mana uzuri, yau mun dan samu da kusani yanayin jiki da jini da kuma yanayin hanya. Kuma muna addu'a abin da muka faɗa daidai Allah ya yafe mana, abin da kai muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Abin da kuma muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu aladan da mu da ku baki ɗaya. Yan uwana mata, da fatan kuna tare da mu kuma kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri. Kuma da fatan kuna ɗaukan abubuwan da ake gaya muku kamar yadda muke gaya muku kowane mako. Ba wai ku ringa ji kawai kuna cewa kun ji program ba, a'a, kawai burinmu idan an ji a yi amfani da shi. Allah ya ba mu dacewa kuma Allah ya sa mu dace. Allah ya mana maganin al'amuranmu. Wannan satin na duba wata matsala da take yawon yawanci yawancin mu mata take damun su. Suna yawan yin complain mata yawanci akan rashin juriya tsakaninsu da mazajensu ta ɓangaren saduwa aure. Sai su ringa cewa ba sa iya jurewa mazajen, ko kuma su ce su ba sa ma taɓin ma sun jure ɗin ba sa jin daɗin ma'amalar auratayyar. Rashin jin daɗin auren nan yana yawan damun mata da yawa, kuma suna yawan yin complain a kansa. Yawanci kamar yadda mata suke complain akan matsalar ciwon sanyi, haka suke yawancin faɗar damuwarsu da neman maganin wannan matsalar. Sai ka ga mace ɗaya da ta haihuwa ɗaya, biyu, uku, wata ma Gwaggwace ta haifa kuma har ta aurar ko kuma ita ma ta yi jikokin ma sun girma. Amma sai ta rantse maka da Allah cewa ita bata san me auren ba, haka dai ta tashi ta ga kanta kuma haka ta kafa kuma take ta hayayyafa. To kun ga wannan magana ce ta tausayi da tausayawa, wanda kuma duk wannan ba wani abu ne yake kawo wannan matsalar ba sai abubuwa kalilan wanda idan da an san su an magance su, ina ganin kau da matsalar ba wata aba ce, aba ce kankanuwa mai matuƙar ƙarfi, mai matuƙar sauƙi. Matsala ta farko da nake yawan gaya muku, duk da dai yanzu zan faɗa, na ɗauko wani ɗan littafi zan yi bayani a kan shi, ciwon ya mace, ci littafi na. Akwai wani ɓangare na ɗauka da na san zai gamsar da masu irin wannan matsalar na rashin jin daɗin da kuma rashin ƙarfin ko kuma wanda ba sa son mazajensu, rashin juriya. Mazajen nasu na zuwa gunsu ko kuma suna kwanciya da su sau ɗaya, mazajen nasu za su kuma za su ce sun gaji. To zan yi bayani a kan shi, da fatan kuna saurare na. Na ce yawancin ragwayen mata ba su fiya farin jini da kwarjini a wurin mijinsu ba. Raguwar mace ita ce wadda idan ya nuna yana son ya kuma kusantar ta karo na biyu, sai ta nuna masa ta gaji, wata ma har kuka take saka a mijinta. Wata halitta ta ce haka, wata halittar ta ce haka ba ta da juriya, wato ko wasu dalilai ne ke kawo, ba ko wasu dalilai ne ke kawo hakan ba, amma ina son akwai ko dalilan da ke kawo haka, amma ina son yan uwana mata su sani ko da da halittar su ce haka, to fa akwai abubuwan da za su yi don su zama jaruman mata masu juriya da haƙuri. Matar da take saurin gajiyawa da mai gidanta yayin jima'i ta kasance dakila kenan. Don haka abin da ya kamata ta dinga yi shine ciye-ciye da shaye-shaye, kayan ƙarin ni'ima, ƙarin sha'awa, wanda idan ya ratsa ta za ta dinga jin ƙwarin jikinta yadda za ta iya jure sha'awar mijinta kuma ta ringa jin sha'awar. Abin da ake nufi dakila, matar da ba ta jin daɗi kwata-kwata gaskiya. To amma kuma mace tana iya mai da kanta dakila ko kuma wata larurar ciwo ta mai da ita. Mace mai tsananin buƙata wato amma matan kuma sun kashi kashi-kashi kamar kashi uku a matsalar irin halittarsu ta ɓangaren jima'i. Akwai mace mai tsananin buƙata wato karija, ita ce wadda idan mijinta zai yi amfani da ita sau 10 a dare ba za ta gaza ba bare ta ƙi, kuma ba za ta taɓa yadda mijinta ya kwana 2 bai kusance ta ba. Sai mace mai matsakaiciyar buƙata, ita buƙata ta tsaka-tsaki ce, idan mijinta ya neme ta kullum ba za ta ƙi ba, idan kuma zai kwana 7 bai neme ta ba, ba za ta neme shi ba. Mace mara buƙata kuwa wato dakila, ita sam bata damu da namiji ya kusance ta ba, idan zai shekara bai zo gare ta ba, ba za ta damu ba, kuma duk sanda ya zo ba a san ranta zai yi ba, kuma yana yi sau ɗaya za ta nemi ya rabu da ita. Don haka mijin da yake da dakilan mace, abin da ya kamata ya ringa mata yawan rarrashinta, sannan yawan bata kayan daɗi ta dinga ci kamar su kindirmo, madarar shanu, kankana, gasasshen nama, roman nama, irin su zogale, irin kwakwamba, gurji, kalolin abincin da ya san idan tana yawan ci zai dinga tayar mata da sha'awa da kowane iri, irin wanda muke faɗa da wanda kuma shi ya sani. Abin da yasa ban faɗi sauran matan ba, masu ba za mu yi bayani akan ɗabi'o'in sauran matan ba, saboda yanzu muna bayani akan waɗannan matan marasa jin daɗi, marasa juriya ne, shi yasa kawai za mu yi bayani ne akan dakila. To kuma aka ce ga kashe-kashen abin da yake kawowa rashin juriyar. Rashin juriya na larura idan mace dama ba haka take ba, shine akwai yunwa tana kawo wannan, damuwa tana kawowa, rashin cin abincin da zai gina mata jiki yana kawowa, yawan haihuwa yana kawowa, shafa aljanu tana kawowa, tsufa yana kawowa, ciwon basir yana kawowa da ciwon sanyi. Bari mu bayanin kowane ɗaya. Yunwa, duk matar da ba za ta samu abinci ta ci sau 3 a rana ta ci ta ƙoshi ba, to ba za ta kasance cikin kuzari da walwala ba, ba ta samu ƙwarin jikin da za ta iya jure buƙatar mijinta ko yaushe ba. Sai damuwa, idan wani abu yana damunta kamar kishi ko wata rashin lafiya ko wata damuwa ta daban da take damunta, Ko da kuwa bata shafi zamanta na aure ba ne, to shi ma zai kasance in dai da wata damuwa, ɓoyayyar damuwa a zuciyarta, to wannan mata ta kasance ba ta iya jure buƙatar mijinta ba, kuma mijinta ba zai same ta yadda yake so ba. Wannan damuwa za ta ringa rinjaye zuciyarta akan komai. Sai rashin cin abinci mai gina jiki. Idan mace ba ta cin abinci wanda zai gina mata jiki kamar su kwai, nama, hanta, wake, zogale, rake, madara, gwanda, kankana, tumatir da duk wani abu da ta san zai ƙara mata ni'ima da sha'awa da lafiya, shi ma zai iya haifar mata da matsalar rashin juriya da rashin jin daɗi. Sai yawan haihuwa. Matar da take yawan haihuwa koyaushe ciki da goyo take, cikin ciki da goyo take, to in ba da wata kyakkyawar kulawa ba ƙarfinta ƙarewa zai dinga yi. Saboda za ku ga wasu matan abin tausayi, duk da dai an ce ciki da goyo ikon Allah ne, mutum ba shi yake ba kansa ba, Allah ne yake ba shi. Amma za ku ga mace jagab-jagab tana yayewa, kafin ta yaye ga ciki, amma kuma za ku ganta a fukace, ba cikakken abinci, ba wani abu, haka take ta yi. Dole kaga karfinta ya ƙare, ba wani cikakken jini a jiki, ba ƙwari. Amma akwai mata da yawa wanda su sun samu abincin mai kyau suna haihuwar, amma aka gansu zaka ga sun zama abin sha'awa, haihuwar mata zaman musu ado. To gaskiya mazajen da suka san matansa suna irin wannan haihuwa ta ciki da goyo, yawan haihuwa akai akwai, dole su mai da hankali wajen ba su abin gina jiki da abinci mai kyau domin samun ingantuwar jikinsu da kuma yadda za su ji daɗin mu'amala da su ta ɓangaren auratayya. Sai shafar aljanu. Matar da aljanu ke shafarta, don wani lokaci ma aljani baya zuwa jikin matar sai a lokacin da ya ga mijinta zai tara da ita, sai ya shige ta ya ɗauke mata hankali, ta ji bata taɓa son mai gidan nata ba ta taɓa son mai gidan nata ya kusance ta. Don haka duba littafin Zaɓi da Kanki Ki Gyara da Kanki don ganin wannan matsalar. Sai kuma na ce tsufa. Matar da ta fara tsufa ita ma ƙarfinta ƙarewa yake, don haka mai gida zai ga ta fara gazawa a shimfiɗa. To su ma irin wannan matan suna buƙatar taimako da tallafi na musamman. In ana da kyau a ƙara da wanka, in dai za a ringa cin abinci mai kyau, za a ringa yin abubuwa, ga magunguna nan wanda ake tsufa za ku ji su, akwai na kanti, akwai namu na gargajiya da ake haɗawa irin su mai da tsohuwa yarinya, akwai na kanti irin su Well Women da sauransu. Ana yi dai ana gyara, ana tada komaɗa, insha Allah zai ƙara mace lokaci da inganci da za a jima ana rakawa. Sai ciwon basir, shi ma yana sa mace ta zama raguwa wajen mai gida. Shi ma ki duba littafin Zaɓi da Kanki Ki Gyara da Kanki don ganin yadda za ki haɗa magungunan basir. Za ku ji na faɗan littafi, abin da ya sa ba wai ne muku tallan littafin ba ne, kawai dai a cikin littafin da nake karanta ne wanda na ciwon ya mace rubutun ya zo a haka. Shi littafin Zaɓi da Kanki ma yanzu babu shi a kasuwa, sai an kuma bugawa. Dan ma ka a zo a ta damuna ana cewa ina za a samu, ina za a samu. Na wani ne na rubuta shi amma babu shi a kasuwa. Sai ciwon sanyi, shi ma yana mai da mace raguwa, shi ne ma gagarumi wanda dama shi ko riga an riga an muku bayaninsa. Ki nemi maganin sanyi, shi ma na ce ki duba littafin Zaɓi da Kanki wanda shi ma tintini na yi muku bayanin sanyi. Sannan za ki iya haɗa waɗannan sinadarai don ki zama mai juriya da duk yanayin da mai gida ya zo miki da shi. Don zama gwarzuwan mace gurin gwarzon namiji, gurin gwarzon naki, sai ki haɗa waɗannan: farar bafulatana, ganyen tatariɗa, sassaken ɓaure, furen zogale, jan gagai. Ki haɗa ki dake ki tankaɗe yayi laushi, ki dinga zuba a madarar ruwa, zuma cokali 2 kina sha da zuma cokali 2 kina sha. Za ki zama mai juriya da ɗauke mai gida buƙatarsa ba tare da kin gaza ba, kuma zai ƙara miki sha'awa. Sannan sai aka ce shi kuma wannan don jure buƙatar mai gida. Idan mai gidanki mai yawan damu ne, sai ki haɗa wannan: garin idon zakara, garin sassaƙen kankana, garin nonon kurciya, garin furen turfafiya, sassaƙen kankana na mun yi mistake, saiwa kankana za mu ce, garin furen tumfafiya, garin furen zogale, garin farin gagai, garin baƙin gagai. Ki auna su kai ɗaya, kowanne ki haɗa su guri guri guda. Misali in cokali ɗaya za ki sa, kin haɗa su guri ɗaya. In ludayi ɗaya ne ma garin su, ki haɗa su, kowanne ki sa mejiban ɗinsa awon su ɗaya. Ki dinga ɗiban cokali 2 kina dama da madarar shanu ko nono mara tsami mai kyau mai kauri kina sha. Za ki ga yadda za ki zama mace jaruma mai juriya, kuma ke ma ki ringa jin daɗi akan kanki ta ɓangaren mu'amalar, kuma za ki ringa gamsar da mai gidanki sosai.
Yajin mata don ƙarin ƙarfin su wajen jima'i, matar da take buƙatar juriyar in tana son sai ta haɗa wannan yajin. Za ki sami jan gagai, farin gagai, ɗan kumashi, busasshen gadali, tagarana, ganyen maƙale mata, barkono, sai kuma kayan ƙanshinki. Ki dake su, ki tankaɗe, ki dinga dangwala kina cin gasasshen nama da shi, ko ki zuba a roman nama ko kaza, ko ki zuba abinci ko miyar kuka ko shinkafa, duk ma dai abin da ya zama mata ya sara, amma dai ana son inda hali a ɗan haɗa da ɗan nama nama mai ɗan ruwa ruwa, ba wai soyayyen nama ake dinga dangwala da shi ba. Na sha gaya muku soyayyen nama ba shi da wani amfani a jiki, an riga an soya amfaninsa, an soya ruwa ruwan, an soya duk wani abu da shi. Kawai tukan naman zaki tauna ki ji zaƙin sa ki haɗi, yana da daɗi amma kuma ba wani amfani ne da shi ba. Idan kika haɗa wannan yajin za ki gajiya da mai gida ba, za ki zama mai juriya da nagarta, mai gida zai yi ta nan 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 da ke. Dahuwar kaza don zama mace mai juriya. To, aka ce za ki samu madarar zakayashe, ganyen aduwa, sassaƙen ɓaure, garin gagai, ɗan kumashi, gallo. Za ki zuba ruwa a cikin sassaƙen ɓaure ki tafasa ya dahu. Ki tafasa a cikin sassaƙen ɓauren ki tafasa ya dahu sosai, sannan ki tace ruwan ɓauren da shi za ki yi ruwan dahuwar kazar. Sai ki daka ganyen aduwa da madarar zakayashen da ɗan kumashi. Ki zuba a dahuwar kazar, sannan ki sa gallo kaɗan ki dafa kazar a gudanta, amma budurwar kaza za ki yi amfani da ita, kuma kar ki manta a gudarta za ki dafa. Bayan misali kin cire kai da kafar, kowa da ya san yadda ake da yanku, kun san yadda ake dahuwar kaza. An bankare ta, an cire kayan ciki, an mata wanki mai kyau, an sa ta a ruwan beniga don cire ƙarni, ko kuma an sa ta a ruwan lemon tsami. Sannan kuma a tabbatar an sa citta, kuma idan ana buƙatar tafarnuwa za a saka. Mata ku daure ku ringa amfani da tafarnuwa, maganin sanyi nan tana yi sosai, kuma ana cin ta abinci kun ga za ta ringa magani. In dai mijinki ba baya so ba to shine wannan bayan da za a yi. Ki kula. To shine aka ce a dafa a cinye, kuma idan an ci kaza ba wai a ci nama ba, shi wannan roman maganin a ɗauka a cinye, ko a ringa ɗiban tsokar kazar ana wannan dagwalon roman maganin da aka haɗa ana ɗibowa ana haɗa da naman ana ci.
Kazar ta Hausa ko?
Eh, kaza ta Hausa ba agric.
Ba agric ba.
Yawwa, kaza ta Hausa ba agric ba. An fi son yar budurwa budurwa wacce bata taɓa kwai ba. In ba hali irin wacce bata daɗe ba, ba dai tsohuwar kaza ba. Sai fatan mata don ƙarin ni'ima, aka ce wake, tantakwashi, furen zogale, furen tumfafiya, tumatir, albasa, mai, magi, tafarnuwa. Yadda zaki. Ki surfa waken ki irin manyan nan fari, silba mai kyau ko ja, ki tafasa tantakwashin ki, ki zuba dakakkiyar ɗanyar tafarnuwa da gishiri a tafasasshen a tafashen shi menene a tafashe a tafashen wai tantakwashin. Ki sa ruwa da yawa a tafashen, idan ya tafasa sai ki zuba ruwan jajjagen tumatirin da albasa a kai. Ki zuba mai kaɗai, inda hali dai an fi son ki sa manja saboda cin maiƙon ba shi da daɗi. Idan ya kuma dahuwa sai ki tsaida ruwan fatan. Idan ruwan ya tafasa sosai ki zuba waken da furen zogalen da furen tufafiyar amma da kauku. Ko kuma amma idan ba a yi a ɗanyen su za ki zuba, ba a dakawa. Idan kuma lokacin ba ɗanyen furen sai ki samu busasshen furen ki kwara masa ruwan zafi ki rufe. Idan ya jiƙu sai ya zama kamar ɗanye. Sai ki tace ki zuba shi a cikin girkin, ki sa duk abin da kike so, kayan ɗanɗano da kori da duk ma abin da kike so. In kina son ƙarin nama za ki saka. Idan ya dahu sosai waken zai narke sosai kamar fate-fate, sai ki zuba shi. To shi ma idan kika ci wannan ruwan tantakwashin da kuma wa'innan ganyayyakin zai haɗu ga kuma wake amfaninsa a jiki, zai ƙara miki inganci, lafiya da jin daɗi. To 'yan mata, ai to 'yan uwana mata, wannan kenan. Da fatan kun ji. Amma kafin mu ɗora, bari na ɗora muku wannan, ƙara muku bayani ga wani shi ma bayanin da nake ganin ya kamata a yi shi akan na ɗaukewar sha'awar. Dama na yi maganar irin su basir. Idan ciwon basir ya shiga jikin mace kuma ya yi kaka gida, zai iya ɗauke mata sha'awa. Duk mun yi wannan bayanin, saboda haka bari mu ƙara muku wasu magunguna. Ki samu Almuntas daga Islamic Chemist, yana magance ƙurajen gaba, yana magance buɗewar gaba kamar matar da suka yi haihuwa da yawa. Saboda buɗewar gaban nan, ita ma in mace ta zama wa kaka za ta ji ba ta jin daɗi, shi kansa mai gidan ma ba zai gamsu da ke ba.
Kuma kira ba za ki ringa jin mami ake yi ba. Kuma yana ƙara ma ma'aurata jin daɗi yayin saduwa. Ki riƙa yin matsi da almamtab, sai bayan kamar awa guda sai ki wanke shi da ruwan ɗumi. Sannan ki samu ingantaccen garin hulba, ki dafa ki juye a cikin robar wanka, sannan ki riƙa zama a ciki. Insha Allah za ki ji canji sosai, za ki samu waraka da izinin Allah. Kuma ko da akwai junnul ashik ɗin ne a jikinki, misali inda aljani zai ƙone. Idan kuma basir ɗin ne, ki nemi sassaƙen ararraɓi, sassaƙen ɗinya, sannan ki dafa su tare da tafarnuwa, ki tace ki riƙa sha. Insha Allah za ki samu waraka da izinin Allah. Ki samu man shammar ko man jinjar, ki riƙa shan cokali guda a cikin ruwan shayi da safe a lokacin breakfast da daddare, da kuma lokacin breakfast da daddare. Ki yawaita amfani da kunun aya, kankana da sauransu. In kuma sihiri ne, dama mun yi karatu akan in sihiri ne, mun yi bayani wannan a cikin littafi ne, ba sai na faɗe shi ba. In kuma rashin ni'ima ne, to farko za a iya samun lemon tsami, lemon zaƙi kamar guda 5 a matse su. Bayan kin juya ruwan a kofi, ki samu kanumfari kamar cikin cokali ki daka, ki jiƙa a ruwan, ki jiƙa a ruwa, shi ma ki tace, ki tsiyaye ruwan kanumfarin, sai ki haɗa da ruwan lemon tsamin da kika matse, sai ki juye madara gwangwani a madarar ruwa gwangwani a ciki, ki kuma sa zuma mai kyau ta asali, sai ki riƙa sha akai akai. Da yadda Allah ki samu ƙarin jin daɗi, kuma za ki ringa jin sha'awa kuma da ƙarin ni'ima. Sannan kuma za ki iya samun man hulba, man yansun, man habbatus sauda, man zaitun, man zogale, man riɗi, man tafarnuwa, kanumfari cokali 1 ko cokali 2, zuma kamar cikin gwangwanin madarar Peak na ruwa. Sai ki daka kanumfari ya zama gari, sai ki haɗa su a roba, ki juya sosai a hankali har sai sun haɗe sun narke, sai ki adana a ki ringa sha shi ma kamar cokali 3 kullum. To, da fatan kun ji wannan kuma kun ji maganin matsalolinku masu yawan yin tambaya akan ba sa jin daɗi ko kuma su ragwaye ne, ba su da juriya a shimfiɗa, an sun kasance da mazajensu ba sa iya ɗauke mazajensu buƙata sha'awa. Za ku gwada wa'annan, amma dai babban abu ki tabbatar ki magance kanki daga ciwon sanyi. Yawanci duk wa'annan cututtukan ciwon sanyi ne yake haifar da su. Kuma idan kika yi maganin ciwon sanyi kika tabbatar ba ki da sanyi, to kuma sai ki zo ki haɗa wa'annan magunguna. Ni yanzu shawarar ma da nake ba 'yan uwana mata, duk wani magani ko da baki da alamar ciwon sanyi, ki ƙoƙari ki fara shan maganin ciwon, ki sha maganin sanyin. In ya so idan kika sha sai kuma ki ci gaba da yi domin wankin mara da fidda dattin mara da kuma yin rigakafi. Allah ya wadace mu da lafiya. Allah ya sa mu dace. Yau ba za mu karanta saƙonni ba, an bar wayar da saƙonnin ke ciki a gida, amma za ki faɗi lambar da za a iya yin kira kafin mu ɗora daga inda muka tsaya, sai mu buɗe layuka mu. Dama mun riga mun zo mun ɗan makara. Yauwa.
Ga masu kiran waya za su kira 09022528679, 09022528679 ko 07058202277, 07058202277. Sai wanda suke yawan turo saƙo suna son magana da malama za su kira 08028586967. Ga masu son magana da malama direct kai tsaye za su kira 08028586967.
Da Allah a kiyaye wani lamba da ake bayarwa don kira na kawai, don kira na ba da ita ko turo saƙo ga masu tambaya. Masu yi min turo saƙo ta ɓangaren chatin WhatsApp haka ta social network ba na buƙata. Idan za ka turo saƙo kai tambaya sau 10 ba zan baka amsa ba. Kuma wallahi idan na ga kai min WhatsApp call ko kuma abin da bai dace ba zan yi blocking ɗinka, ba ka kuma gani na ta intanet ba, na gaya muku. Don haka ku kiyaye, ba na buƙata. Ni ba da lokacin yin chatting, da Allah da Annabi a kiyaye. Ina ƙoƙari akan ku sosai koyaushe. Muna so mu ga mun yi abin da za mu kawo ƙarshen matsalolin nan na aure da ma'aurata, zamantakewa tsakaninmu da mazajenmu, yanda za mu ringa gamsar da mazajenmu, yanda za su ringa jin daɗin zama da mu.
To ko kuma wani abubuwan an ce za a yi, za ku ringa karya doka da Allah da Annabi a ringa kiyayewa. To mata da yawa suna kirana suna cewa wai su ba su san ma lokacin da idan suna kwance da mai gidansu suke kawowa ba, kuma ba su san ma wai meye maniyi ba, ya maniyi yake, kuma sannan su ba san sanda suke fidda shi ba. To wannan dalilin yasa na ga zan ɗan yi musu bayani a kansa kuma in gaya musu yanda yake da kalarsa, saboda shi addini sai an yi haƙuri, ba maganar kunya a cikinsa. Dole idan za a yi magana akan addini ko me sai an fito da shi, saboda shi ma nan tambayar ta yi min yawa. Don haka da fatan yan uwana mata kuna ji na kuma kuna saurare na. To aka ce maniyi namiji ruwa ne mai kauri fari wanda yake fitowa yayin babbar sha'awa kamar saduwa. Sannan yana tunkuɗo juna lokacin da yake fitowa, kuma warinsa yana kama da huɗar auduga ko damamman gari. Idan ya bushe yana ƙamshin ƙwai. Maniyin mace ruwa ne tsinkakke mai fatsi-fatsi. Mata kuna ji na? Ruwa ne tsinkakke mai fatsi-matsi, wani lokacin yana zuwa fari, wanda yake fitowa lokacin da yauƙi, wanda yake fitowa yayin babbar sha'awa kamar saduwa. Sannan yana tunkuɗo juna lokacin da yake fitowa, za ta ji tsananin sha'awa da daɗi da jin daɗi lokaci ɗaya, kuma warinsa yana kama da warin huɗar ƙwai ko damammen gari. Idan ya bushe shi ma yana ƙamshin ƙwai, sannan sha'awarta za ta yanke bayan fitowarsa. Yawancin mata ba sa sanin lokacin da suna wai su ba su san masan da yake fita ba da sauransu. To wannan yawancin mata haka ne, in dai mace ta san yana fitar kuma tana jinta da ni'ima kawai la ba'asa, in kuma tana gamsar da mai gidanta. Hukuncin fitar maniyyi shine yana wajabta wanka. Sai aka ce maziyi ruwa ne tsinkakke da yake fitowa yayin ƙaramar sha'awa kamar tunanin aure ko kuma tuna wacce kake so ko mataka ko kallon matar ko namijin da ke sha'awa. Haka kuma yana fitowa yayin wasa tsakanin miji da mata, sai dai shi baya tafiyar da sha'awa kuma wani lokaci ba a sanin ya fito. Malamai suna cewa maziyi ya fi fitowa mata fiye da maza. Hukuncinsa shine wajen farji. Hukuncinsa shine a wanke farji gaba ɗaya da kuma inda ya shafa, kuma a sake alwala. Sai wadiyi wani irin ruwa ne mai kauri da yake fitowa a ƙarshen fitsari ko kuma ƙarshen bayan gida ga wanda ya yi jima'i, ga wanda ya jima bai yi ba. Yana fitowa ga waɗanda ba su da aure ko waɗanda suka yi nisa da abokan rayuwar tasu ta aure, ina nufin namiji ko mace. Yana ɗaukar hukunce-hukuncen fitsari. Ya Allah ka ƙara mana imani da fahimtar gaskiya, Allah ka ba mu ikon faɗan gaskiya, Allah ka ƙara mana sani, kuma Ubangiji ka ba mu aiki, ka ba mu damar yin amfani akan abin da ka ɗora mu a kansa don albarkar Sayyidina Rasulullahi. Yanzu za a buɗe layoyin kan waya domin wannan ki ƙara faɗan lambobin.
Aha. Domin kira kai tsaye za a kira 09022528679 ko 07058202277. Sai masu kiran malama kai tsaye za su kira 080.
Masu kira kai tsaye ko? 080.
080 2 28586967.
8
Su ne wanda za su kira malama kai tsaye.
Haka ne. Da Allah idan za a amsa a ringa rage rediyo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To gaskiya wannan ba ma ji. Salamu alaikum. Hello. Ya muna jinki. To ina ganin ta katse.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah, muna jinki.
Sai a hankali.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Amma ka ɗaga murya ka ba ma ji sosai. To, muna jin ka. To gaskiya ne. Da fatan wannan matar taka tana ji kuma tana tare da mu. Kin san dai hukuncin matar da ta juya wa mijinta baya ko mijinta ya neme ta a shimfiɗa ta ki. Za ta kwana mala'iku dubu suna tsine mata, kuma an Allah yana fushi da ita. Ki yi haƙuri, in wani abin nema in kika yi ɗan fushin ki ɗaya biyu, ai kuma daga ranar shi kenan ya ce in ya neme ki kenan kusan koyaushe halin ki haka yake. Idan kuma wata matsala ce da ke ko ta a jikinki ta larura a cikin irin waɗannan larurorin da muka faɗa, ga magungunan su nan mun baki, ki gwada amfani da su. Idan kin yi, ki faɗa abin da kike so ya siyo miki, ki haɗa da kanki ga su nan. Idan kuma ciwon sanyi ne, ki maganin sa. Idan kin yi kin ji ba dama, ki nemi mu. Kai kuma da Allah ka yi haƙuri, ka ci gaba da yin haƙuri, ka yi haƙuri. Idan ba ta jin daɗi, ku tsaya ku yi magana ta fahimta tsakanin kai da ita, ka san menene matsalarta. Idan tana da wata ɓoyayyar matsala ne, a sanya da za a yi a nemi mata magani. Ke kuma gaskiya ki gyara halinki, ki gyara halinki, ki gyara halinki, ka a zo kuma ya ce zai ɗau wani hukunci da ba daidai ba, ba wani hukunci na ke nufi na rabuwa ko me, ko ya ce zai ƙara aure ko wani abu, ki zo kuma ki tada hankalinki, kin ga ke kika jawo. Allah ya ganar da mu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa.
Taɓa jin shirin nan ba zan fara ji.
Na'am.
Ɗan taimaka min da maganin
Maganin me?
In har ya kai yana cewa gaba ɗaya.
Kuna jin abin da take faɗa? Gaskiya ba ma fahimtar me kike cewa, ba mu ji me kika ce ba gaskiya, sai dai tunda kin katse, in ta kin tashi ki kirawo waya ki tambaya. Yawwa. Salamu alaikum. Wannan ba ta zuwa. Hello? Yawwa. Alaikum assalam. Ya, muna jin ki. Muna tare da ki. To ke ma layin naki ba shi da kyau. Ba mu san me yake faruwa ba yau dai, layi kan sai a hankali. Salamu alaikum.
Gidan rediyo ne.
Eh, su ne.
Sannun ku da aiki.
Yawwa, sannu ka dai.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ubangiji Allah ya saka.
To amin yara.
Zai kuma Allah ya ji mana.
Amin amin.
Gaskiya muna jin daɗin abu ke yi.
To mun gode.
Dan Allah ni dai ina so na yi miki kai tambaya. Kina faɗa muna rubuta da yake maimaitawa kike yi. Ka gama rubutawa kika gama.
Ki kunna wayar ki mai ko karama ce ko babba, za ki iya yi, kawai ki samu earpiece ki saka ki recording. Abin da yawancin ku mata ke yi kenan, amma saboda yanayin lokacin aka ce sai an yi an maimaita, kin ga ai lokaci zai ja, kuma wata kilma da abin da muke son mu yi. Yawa shine.
Ina so ko bayan ki koma gida da kai zaki na ɗan kuma ɗan tambaya. Ba matsala?
Bai ba damuwa, in ba za ki iya yi anan ba za ki iya yi a gida. To amin ya rabbi.
Ku tashi lafiya.
Yawwa.
Na gode. Sai an jima. Tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malama Amina Idris ce daga Yakasai.
To sannan ki Amina.
Ina muku fatan alkhairi, kun faɗakar da mu, Allah ya saka ya alkhairi.
To amin ya rabbi.
Allah ya ƙara girma.
Ah.
Godiya.
Amin amin.
Sai an jima.
To mun gode. To salamu alaikum. Ah, salamu alaikum. Alaikum salam, da Allah ka rage rediyon ka. Alaikum salam. Mama ga hayaniya ga kuma rediyo ya kunna. Salamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam, muna jin ki. To muna amsa, ki daga murya, mun gode.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabi.
Fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Yawwa. To salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Suna na dan Haru Haru VIP daga nan kaso Koko.
VIP.
To sannan ka dan Haru.
Za ka ji an da lafiya.
Lafiya lau.
Za ka tambaya da tukunna amfanin jan almiski nake su dala. Za a yi min kala kala don na san da akwai shi.
Haka ne. Na gane to.
So nake da Allah a gaya min amfanin sa kala kala dan almiski nake so. Salamu alaikum, dan haru haru daga nan kasuwar Kofo.
To malam dan haru haru, wancan satin da ya gabata mun faɗi amfanin almiski kala kala, fari ne, ja ne, daskararre ne da sauransu. Amma jan almiski an fi amfani da shi ta ɓangaren jinnu, amma kuma akwai abubuwan da ake haɗa da shi don amfani. Kuma mun yi bayanin miski sosai da sosai, saboda haka saboda yanayin lokaci sai dai ka tare mu wani lokacin ko za mu kuma maimaitawa. Yawwa. Alaikum salam. To mun amsa, mun gode. Ki ɗaga murya, ba ma jin ki sosai.
Littafin malama ake so ki gani.
Ai littattafan nan yanzu duk babu su a kasuwa, sai an kuma bugawa. Shine na ce babu su yanzu a kasuwa, sai an kuma buga, idan aka buga za a sanar. Amin, mun gode. Yawwa. Alaikum salam.
Sannu malama, ina yini?
Ina gajiya?
An yi lafiya.
Lafiya lau.
Malama, dan Allah so nake a gaya min abin da haka jiki ya zai fita da bayana.
To.
Iya son haka.
Mun farfaɗa kwanaki sosai, insha Allah wata ran za mu kuma maimaita. Na ɓangaren ƙirjin nan mun faɗe shi ya fi so 5 a gidan nan, saboda haka a rediyon nan, a program ɗin nan zan ce wani lokacin aka maimaita za ki ji. Yawwa. Alaikum salam. Ba ma ji, ki ɗaga murya, magana ki ta yi nesa. Gaskiya wannan sai dai mu ɗauki wani kiran, ki ɗaga murya. Hello? Ba a ji. Alaikum salam. Na'am, muna jin ka.
Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya rabi.
Wannan shi da yau gaskiya kuna faɗakarwa sosai.
To alhamdulillah.
Kuna faɗakarwa, saka muku da alkhairi sosai.
Amin, amin. Amin.
Allah saka mana.
Eh to amma dai ni abin da zan ce, yawanci kiran godiya ce, mun fi son mutum inda matsala ko tambaya in ya kirawo yayi. Yawwa, alaikum salam. Yawwa.
Ina malama barka da zuwa.
To mun gode, mun amsa.
Hello?
Eh, muna jin ka, muna amsawa.
Na ce malama muna jin daɗin wannan shiri da Allah Ubangiji ya kara.
Amin ya rabbi.
To abin da nake kira nan akan a nusar da yan uwan mata shine malama, akan wani lokacin mata mu sai ga suna ta faɗan wa ɗan mutum da yawan kwanciya da ake ana shafa man shirya a cikin gashi da ke yana ɗan ko ɗan wani abu da ya makamancin ko kan.
Kuna ji? Magana ba ta fita sosai, ba ma ji. Ko ka Eh, ka ɗaga murya da Allah, eh.
Kina ji? Na ce da Allah ina so a ɗan nusar da matan mu. Kina ji na yanzu?
Eh.
Sai kai irin magana akan a tashi abu kaza. A yi shiru kai ta magana da dai makamantansu da kuma irin nuna tsafta dai da shirinsa. Kaɗan gini ko an barar da abu ko an zubar da miya haka kaɗan.
A baguri kaca kaca ba gyara.
Za a yi kai tai kai tai kai tai kuma dai shiru da Allah a ɗan nusar da su game da haka.
Gaskiya.
Muna godiya, Allah ya mai da malama gida.
Eh, wannan ma ya zama rashin sanin darajar mutum ya ce ka tashi ka gyara guri ko kai wani abu. Ke kin san kanki ma, kin san kimar kanki, kuma kina neman wa kanki mutunci, kuma kina son ki samu kwanciyar hankalin mijinki, kuma ki zama wata a gurinsa. Kar ma ya tunanin wata, ai ki zama mai tsafta, ba ma sai an ce ki tashi ki gyara din ba. Ya kamata a ce ko yaushe gidanki tsaf ana zubarwa tashi goge me me. In kuma kin bar shi har sai ya ce ayin ana yana cewa tashi ki kaza ki tashi ki mai da shi ba shi da girma, ba shi da daraja kenan, ya sa ki a biki na zaune. Gaskiya wannan ba halin kirki ba ne, wannan kuma ba tarbiyya ce mai kyau ba. Ya kamata mata masu irin wannan halin su yi ƙoƙari su gyara. Yawwa.
Hello?
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Lafiya lau.
Allah malama, ni dai ina da wani uzuri ne, amma gaskiya so nake dan fatan lokaci ne ko ya za a yi samu.
Ban gane ba, kana son me?
Ya yi magana da
Ina son gaskiya ina da matsaloli ne da ni da iyalina, to amma gaskiya wannan ishu ne da nake so
Ok, to shikenan, ba damuwa, ka kirawo waya idan mun ji magana taka irin wacce za.